Sojojin Islamic Revolutionary Guard Corps za su dira a sansanin sojan ƙasan Amerika da ke Bahrain, za su mamaye ta, wato za su yi ground operations. Labarin da muke samu yanzu ya nuna cewa Special Force na IRGC za su dira a Bahrain, inda za su mamaye US Navy Fifth Fleet, wanda yake da very important, inda sojojin ruwa mafi girma na ƙasan Amerika suke zama a Bahrain, wanda suke lura da maritime operations a Gulf of Arabian Gulf da kuma Red Sea suke lura da shi. So sojojin ƙasan Iran za su dirka a ƙasan Bahrain, inda yaƙin zai shifting daga kai hari da missile da drones zai koma kuma ground operations, ground military operations, wato za su yi amfani da sojoji kamar yadda IRGC suka sanar cewa wannan yaƙin sun canja daga eye for an eye to offensive doctrine. Wato me nake nufi? Ina nufin cewa yaƙin kamar yadda Iran take yin ta a da shine sai an kai mata hari kafin ta kai hari. To yanzu kuma yaƙin ya canja cewa tunda dai memorandum of understanding, wato gentleman agreement, yarjejeniya da aka yi tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran wanda aka yi na kwana 60, ya ƙare a jiya ranar Monday. So ƙasan Iran ta yi warning cewa fa za ta ci gaba da wannan yaƙin saboda yarjejeniya ya ƙare. Kuma a cikin abin da ƙasan Iran take so ta yi shine za ta canja salon yaƙinta daga yaƙin kare kai zuwa yaƙin kaiwa. Da zaran ta ga wani barazana, da zaran ta ga wani military threat, ta ga wani threat, to maza maza za ta kai attacking. Abin da ƙasar Iran ta ce ta yi shine za ta amfani da special force ɗinta wurin dirƙa a ƙasan Bahrain. Za ta mamaye US Fifth Fleet, Navy Fifth Fleet, wanda shine yake lura da maritime operations, wato sojojin ruwa wanda suke wucewa tsakanin Gulf of Arabian Gulf da kuma Red Sea. So which is very important, yana da muhimmanci sosai wa ƙasan America, saboda nan ne America take lura da abin da yake faruwa a Arabian Sea da kuma Red Sea. So abin da Iran suke so su yi shine suna so su mamaye wannan sansanin sojan, which is yana da very important, yana da muhimmanci sosai wa ƙasan America. Da zaran ta mamaye, to ta gama da ƙasan America. So ita za ta ringa lura da abin da yake faruwa a Red Sea da kuma Arabian Sea. Sannan kuma labarin da muke samu a yau shine ƙasan Iran ta kai hari da two ballistic missile a United Arab Emirates, inda ta yi testing, though dai harin barazana ne, harin ya sauka a ruwan United Arab Emirates ne. So officially yanzu ƙasan Iran ta fara yaƙi saboda yarjejeniya ya ƙare a jiya, kwana 60 na yarjejeniya ya ƙare, inda Iran ta ce ba za ta yi wata wata ba, ta canja tsarinta da cewa sai an kai mata hari kafin ta kai hari. A'a, yanzu za ta kai hari ne. Yanzu su waye ne in recipient, su waye ne za su ji a jikinsu? Shine ƙasashen Larabawa. Gulf Cooperation Council su ne za su ji a jikinsu, saboda yanzu America bata da guarantee za ta ba su tsaro. So yanzu kuma sun iya ƙulla halaƙa da ƙasan Iran, which is inda sun ƙulla halaƙa da ƙasan Iran da yaƙin nan da bai kai haka ba, da an gama da yaƙin nan. So yanzu kuma ƙasan Iran tana shirin mamaye ƙasashensu, tana shirin mamaye Bahrain, US Navy Fifth Fleet, Maritime Operations na US a Bahrain tana shirin mamayewa, tana shirin mamaye ƙasan Kuwait, sansanin sojan Al Salem, Sheikh Isa Air Base tana shirin mamayewa. Ta ce wannan karin duk wani sansanin soja, because kamar yadda na baku labarin cewa the Wall Street Journal sun ruwaito cewa Intelligent Arabian Intelligence Agency sun gano communication waya tsakanin IRGC, sojojin IRGC da kuma resistance groups nasu, wato group affiliated to ƙasan Iran, wato Houthis da kuma affiliated group da ke Iraq sun yi waya akan cewa wannan yaƙin za su yi coordinated yaƙi ne, wato su ma za su taimake su a yaƙin da za a yi. Wani yaƙi ne wanda suke tunanin cewa Amerika za sun shirya saboda ya yi wani yaƙin da ba a taɓa yin shi ba. So wannan karon su duk wani group da suke affiliated da ƙasan Iran za su taimaki ƙasan Iran wurin yaƙi. Kuma wannan yaƙin, kamar yadda na gaya muku, ya koma offensive, wato za su fito su mamaye ƙasashen Larabawa wurin capturing ɗin sansanin sojan ƙasan Amerika da ke ƙasashen Larabawa. Don wannan yaƙin sun ce zai zama very wide, zai zama yaƙi ne ba wai within ƙasan Iran ba, za su fita su je su mamaye ƙasashen sansanin sojan ƙasan Amerika da ke ƙasashen Larabawa. Allah sa mu dace.